Yace wa yutabi'u rasulullah rasulahu sallallahu alaihi wasallam, a samu mutum yana bin manzon Allah sau da kafa, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, fi ayatul muhabba, a cikin ayar soyayya. Wacce ce ayar soyayya? Kul in kana aba'ukum nan. Yace wannan za'iru da ire-irenta, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu.
من حاد الله ورسوله ولو كانوا.
Ba ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama suna soyayya ga wanda ya saba wa Allah da manzo. Irin waɗannan ayoyi suna da yawa. La tattaki zuwa duwa aduwakum awliya, kada ku riki abokan gaba na abokan gaban ku su zama muku masoya.
تلكم.
Qawluhu an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, mai malam ya kawo hadisi yake cewa manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku babu, imanin ɗayan ku kwata-kwata babu. Wasu malamai kuma suna fassarawa kamalul iman, imanin ɗayan ku bai cika ba. Kaga wannan fassara ta ɗan fi sauƙi, yana da imanin amma bai zama cikakke ba. Hatta akuna habba ilayhi min waladihi, sai ni manzon Allah ya fi so na fiye da ɗansa. Yadda za ka kwatanta san manzon Allah fiye da san ɗanka shine ɗanka ya saba wa umarnin manzon Allah a gaya kuka yi.
Mm.
In kai masa tatas, kai masa raga-raga, to ka fi son manzon Allah fiye da ɗanka.
Mm.
Amma idan ka ce zamani ke mun yi iyayen mu haka ba, albasa ba ce halin ruwa ba, to ya za ka yi kayan mutum?
Mm. Okay, balinsa ba.
In yi nan gaba ya ci gaba da iskanci, ya ci gaba da saba wa Allah, yana saba wa manzon Allah. Ka fi son ɗanka akan manzon Allah. Ɗarka ta lalace, ta kama hanya mara kyau, ka tsaya kana ta mata kuka a ɗaki, ka ƙi ka fito mata faran-fara. Ku yi ku raba dutse a hannun riga, ka tsaya wai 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 wai, kai ka rasa yadda za ka yi daidai zuwa. Kana da yadda za ka yi da ita ba, tunda ta saba Allah, ko ta bi manzon Allah ko ku rabu. Ba duniya za ta shiga ba, ta shiga lahira. Ƙasa na wani abu, to yanzu ina za ta je? Ya mace ce, ya za ka yi da ita? Ba za ka zauna yarinya tana ma iskanci a gida, tana tsiya ta ko a gida, 12n dare ta dawo, ƙarfe 1n dare ta dawo, sannan ka buɗe mata, ba ta fi ruwa tafiya. Ka ce ko raba gari daga nan har yau ta daɗi, ba kai ba ita. Tunda ka bata tarbiyya ta kibi, ta zaɓi tsiya, ta zaɓi ta je ta zama karuwa, to ta je ta yi.
Mm. Mm.
Ai kai ka ƙara tabbata ta yi mana, tunda ta ki bin Allah, to shikenan, ba ruwan ka da ita.
Na'am.
In tana so to ta bi Allah, ta bi manzon Allah. Amma dan wai haƙƙinka wannan zaka iya yafe mata, wannan duk mai sauƙi ne. Haka manzon Allah yake. In ka zage shi ya yafe maka, in ka ci mutuncin sai ya yafe maka, amma in ka taɓa Allah ba zai taɓa haƙura ba sai ya rama. Haka Aisha ta sifar da manzon Allah, ta ce duk haƙƙinsa in ka taɓa zai yafe maka, amma idan an taɓa na Allah ba zai taɓa bari ba sai ya rama. To shi ne san Allah, shi ne san manzon Allah. Allah kamar da dace. Wa walidi, sai ka fi san manzon Allah fiye da iyayenka. Sai ka kwatanta san iyayenka bai kai na manzon Allah ba. Ma'ana da iyayenka za su ce kai kaza, manzon Allah ya ce kar ka yi, to ba za ka yi ba, dan manzon Allah kake bi, ba su kake bi. To shi ne soyayya. Iyayenka da za su ce kar ka yi kaza, manzon Allah ya ce sai ka yi. Mukaddara mu kwatanta da gemu, babanka ya ce ni ba na son gemu, domin ni ma ka ga ban tsaye da gemu ko ka gan shi. To baba kai ne kai wannan, amma manzo Allah ya ce a tsaye da gemu. To ai naku da rashin kunya ne. Allah ne da ya fito da shi, wataƙila dai za a san wane ne mara kunya. To Allah ya fito da abu a ce rashin kunya.